Makarantar nan shekara 4 da suka wuce, mun shiga shekarar mu na biyar, wato mun gama first tenure namu, yanzu mun samu second tenure. Mun zo 12 of June na 2017, wato 12 ga watan Yuni a 2017, 2017 muka zo. Yanzu mun zo a tenure mu na biyu kamar yadda na gaya maka. Alal haƙiƙa, in aka yi maganan ci gaban ilimi a bana harkar kiwon lafiya a jihar Yobe, abu ne mai faɗi. Wato tun kafin mu zo, tun da ka ce a jihar Yobe ne, tun kafin mu zo nan jihar Yobe ta kamo hanya na inganta kiwon lafiya a kan al'ummanta. Tun lokacin da aka yi tunanin ƙirƙiro Primary Health Care Management Board a Yobe State, aka gane cewa to lalle Yobe ta tashi, tana ta yi ta yunƙuro don ta taimaki al'umma ta ɓangaren kiwon lafiya na matakin kiwon lafiya na farko, shine primary health care. To daga nan aka yi tunanin ya za a yi a yi producing manpower, ma'aikata na wurin. To kaga za a dawo ɓangaren makaranta. A bar ma wani waje da aka yi na su asibiti da asibitoci a Yobe State da wasu training da aka ba don likitoci da wanda aka tura waje da gine-gine da gwamnoninmu na baya da na yanzu suka yi. In an zo ɓangare, tun da ni ɓangare na ɓangaren makaranta ne, to ta ɓangaren nan zan yi magana. Lokacin da muka zo a makarantar nan, courses da ake yi, wato tsangayoyi bai wuce guda biyu ba. Haka ne, guda biyun ne ma, da ɓangaren masu ɓangaren duba gari na gyara muhalli da kuma masu na community health, su biyu ne. A hakan ma guda ɗayar an ƙwace mata lasisinta na ci gaba da matsayin zaman tsangaya a wani makaranta. Muka zo muka da ita, mun tada tsangaya ɗaya na environmental health department. Ganin wannan ya sa gwamnatin jihar Yobe ta ce to ba zai yiwu haka ba, dole a yi a ga meye suke buƙata na a dawo da wannan tsangayar ta community health. Aka kawo, aka zauna da su board ɗin, mu muka zo muka yi ga ciki. Abu na farko shine a dawo da makarantar daga tsohuwar inda take na da, wato old site, zuwa new site. Mu muka yi wannan na farko, muka kawo ta nan ta zama abin nan. Gwamnati ta yi wannan, a duk abin da kuma aka buƙata gwamnati ta yi providing. Mu ma muna tsakani, mu je mu kawo, mu je mu kawo, muna namu, gwamnati tana nata. Allah da ikonta, zuwan mu da wata 6 daidai aka dawo, muka kira wasu 'yan community health suka zo suka duba kuma suka ga abin da suke buƙatar ne yanzu ya dawo, akwai shi a ƙasa, sun gani, gani ya kori ji. Suka ce mu fara, sun ba mu daman ci gaba da wannan community health department ɗin programs ɗin. Muka ci gaba da GHU da CHU da environmental health technicians da EHA da health education and promotion. Ganin haka da muka duba wannan abin da muka nuna wa 'yan community health department da community health board, suka yadda mu fara. Mun kai in a wurin gine-gine ne ko kayayyaki na kiwon lafiya ne ko malamai ko abin nan, mun kai mu gayyato wasu programs kamar na pharmacy, kamar medical lab, kamar record, kamar dental, su ma su shigo su ga me muke da shi a ƙasa. In Allah ya yarda za mu kawo wannan kwasa-kwasan da ba tsammanin har abada za su same su a Yobe. Ganin cewa da ana neman su sai za ta fi Tsafe Tsafe can a je su can dai, za ta fi kudu, za ta fi arewa, abin da arewa mai nisa, za ta fi yamma mai nisa don nemo wannan kwasa-kwasan. Allah da ikonsa, cikin shekarar mu na farko, na biyu, na farko muna gama shekarar mu na farko, kafin mu shiga na biyu, muka yi ba da shawara ma shugaba muna kwamishin Yobe State na lokacin ya ba mu shawara, mu da ɓangaren da ke kula da ɓangaren kiwon lafiya na House Assembly, aka yi, aka shiga aka fita, muka sana suka zo suka duba ɗaya bayan ɗaya da kuɗin da ake biya da kayan da suke buƙata. Ina a taƙaice, a yanzu haka duk wannan program ɗin da ƙirga maka na ɓangaren pharmacy da medical lab technicians da na medical record da na dental, dukka sun yadda cewa za mu iya wannan course ɗin, har sun ba mu dama muna yi. Yanzu shekarar mu na uku, har ma wasu ma sun fara ma sun graduating. Yanzu yan medical record sun yi graduating, yan pharmacy sun yi graduating this year, first set kenan. Kaga mun yi shekara 3 kenan yanzu da samun wannan dama. Yanzu community health dama ta zauna a gindi, dama su ne makarantar, yanzu kuma su ma za su graduating.
Yanzu saura 'yan dental da 'yan environmental health da community health da kuma 'yan medical lab, su ma this year za su yi graduating duka ta ɓangaren nan. To kaga idan har ana buƙatan kiwon lafiya aka ce a mataki na farko, to shine primary health care ko? To duk gine-ginen da asibitocin da Yobe State ta yi gina don tallafa al'ummanta ta wurin ɓangaren ci gaban kiwon lafiya. Idan ka zo makarantar nan za ka samu duk wani ma'aikacin da kake so wanda zaka je in ka je ka saya wannan makaranta, wannan facility naka, asibitin naka, to ya ishe ka same su a nan gaba ɗaya abin da kake so. Daman ai kiwon lafiya ne a matakin farko. To wannan mutanen mu community health department ɗin nan suna producing NCHU, wato community health extension workers, da kuma JHU, junior community health extension workers. Wayannan kamar su ne likitoci inda ba likita. Duk inda ka ba babban likita ko idan aka samu wa'annan za su iya yin abin da za su rubuta mai jinya ya sha magani. Kai har ko aihuwa za su iya karɓa a matsayin su wannan. Bayan haka muna da me? Muna da pharmacy. Ganin mana pharmacy a technicians level, kaga za su taimaka tunda primary level, primary health care level ake magana. Muna da dental, za su taimaka tunda muna magana primary health care level ne. Muna da yan record, medical record, za su taimaka tunda primary health care abin ne. Muhalli fa, uwa uba, su masu environmental health, kaga duk wani issue abin da ya shafi sanitation, abin da ya shafi immunization, duk wani preventive issues na abin na matakin kiwon lafiya na farko, su wannan su yi providing.